Za a iya rage wannan? إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Abdulaziz da ke cikin wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Toro, wanda muka taru a yau Lahadi daren Litinin domin fara karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka da muka yi alkawarin cewa insha Allahu muna so ya zama da cewa za mu ainihin fara yin karatu a cikinsa. Wannan littafi, kamar yadda muka sanar, shine Alwajizatul Bahira fi i'tiqad al-aslaf al-ghabira. Alwajizatul Bahira, wato takaitaccen bayani mai banƙaye, takaitaccen bayani mai kyau, fi i'tiqad al-aslaf al-ghabira, game da aqida ta ainihin magabatanmu na ƙwarai. Na zaɓi wannan maudu'i na yin magana akan aqida, yin magana akan tauhidi, yin magana akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, saboda irin ghayatul ahammiya da ainihin al'ummanmu na yanzu suke da buƙata gare shi zuwa ga komawa asali, komawa asali, komawa kan koyar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki tsawon lokaci yana yi a sanda yake garin Makka, shekara 10 yana kafa al'umma tauhidi. Hakika magabatanmu na daga malamai, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sun ba da lokacinsu, sun ba da rayuwansu, sun ba da duk abin da suke da shi wurin ganin cewa suna jaddada ma al'umma tauhidinsu, suna jaddada ma al'umma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala saboda mahimmancin da yake da shi. Wasunsu sun ainihin rasa rayukansu a wannan hanya, wasunsu sun ainihin rasa wani sassa na jikinsu wurin ganin sun kirayi al'umma zuwa ga tafarki na magabata, tafarki mai kyau, tafarkin da manzon Allah ya bar sahabbansa a kai, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, ingantacciyar aƙida ta musulunci. Akwai wanda suka rasa matayensu a wannan ƙasa saboda kira zuwa ga tauhidi. Akwai waɗanda suka rasa wuraren ayyukansu saboda kawai suna kira zuwa ga tauhidi. Akwai waɗanda aka sanya musu guba a cikin abinci suka ci ba don komi ba, suna kira ne zuwa ga ingantacciyar aƙida, suna kira ne zuwa ga tauhidi. Kenan ashe wannan shine asali. Sai gashi mun wayi gari wa'annan mugayen aƙidu da ainihin suka bijiro, wanda aka yaƙe su tsawon lokaci mai tsawo, sai gashi wayannan aƙidun suna ƙara dawowa cikin al'ummanmu. Kuma ba komai ya haifar da wannan ba face sakwa-sakwa da yan uwa Ahlus sunna suka yi da wannan janibi na aƙida, da wannan janibi na tauhidi, da ba ma 'yan bid'a damammaki da aka yi, wanda wannan ya ƙara haifar wanda mutum yake kallon sai ya sassauta nashi janibin.
Ba dan komi ba, dan ya samu daman mu'amala da ɗan bid'a. A lokacin da shi ɗan bid'an fa baya sassauta bid'arsa, baya sassauta abin da yake kira a kansa, kai kuma me zai sa Ahlus sunna ka sassauta janibinka kawai saboda kana neman yardansa? Wannan ya sanya dole mu ɗaliban ilimi da muke tasowa da malumanmu manya mu tsayi wurin ganin cewa fa wannan aƙidan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai a kansa, suka koyar da waɗanda suka biyo bayan su har ya iso zuwa gare mu, wajibinmu ne mu jaddada wannan aƙida. Wajibinmu ne ya zama na cewa a dukkanin majalisanmu muna ba mu wannan janibi mahimmanci sosai, shine janibin a kaɗaita Allah. Domin duk sanda al'umma suka samu matsala cikin tauhidinsu, suka samu matsala cikin ɗayantakan Ubangiji, suna kallon sai an gwama Ubangiji da wasu, to ai dukkanin sauran ibadu da wayannan al'umma suke yi bai da amfani. Domin shi wanda kake yin bautan dan shi, ka koma kuma kana cakuɗa shi tare da wani abokin halitta. To ta yaya za Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya amshi wannan ainihin ibada naka bayan shi kaɗai ya kamata a yi mawa? To wannan ya sanya sai to bari mu ɗauko wani littafi wanda bai da yawa, bai wuce shafi ainihin 35 ba, mu ɗan yi shimfiɗa dangane da abin da yake da alaƙa da aƙida, sannan mu koma aƙidan magabata na farko na daga sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, domin nan ne asalin ingantacciyar aƙida yake, kuma nan ne asalin tauhidi yake, nan ne koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, nan ne koyarwar sahabbansa suke. Sai na zaɓa mana wani littafin Alwajizatul Bahira fi i'tiqad al-aslaf al-ghabira, ta'alif Abdullah ibn Mahmud al-Kannas, غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa malam, ya gafarta ma iyayensa da namu iyayen gabaki ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma iyayen dukkanin ƴan uwa wanda suka rigaye mu zuwa gidan gaskiya. Raja'ahu wa qaddama lahu, wanda ya mishi muraja'an wannan littafi, ya mishi taqdimi, ya mishi gabatarwa, wato ya duba littafin ya tabbatar cewa littafin nan ya cancanta littafin ya shigo cikin al'umma, littafin ya cancanta a koyar da al'umma. Wanda ya mishi wannan aikin shine Fadilatu Sheikh Al-Muhaddith, babban malami, malamin hadisi, malamin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malami da yake koyar da maganganu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abdullah ibn Abdurrahman As-Sa'di hafizahullah ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bawa malam kariya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimaki malam a cikin da'awarsa da yake na kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai malam yake cewa huququt tab'i wat tarjamati li kulli muslimin wa muslimatin. Malam ya ba da dama ga dukkanin wani musulmi, malam ya ba da dama ga dukkanin wata musulma, malam ya ba da dama ga dukkanin wata al'umma ta musulmi za su iya ɗaukar wani littafi nashi su buga su yaɗa shi. E, malam bai ainihin taƙaice ya kulle littafinsa ba, amma malam ya sanya sharaɗi, ya ce bi sharɗi adamil ikhlal bil madmun. Malam ya ce amma sharaɗin da yake da shi a cikin littafinsa shine dan Allah duk wanda zai ɗauki wannan littafin ya buga ko ya karanta ko ya yi wani abu da yake da alaƙa da wannan littafin, dan Allah ba a da buƙatansa ya ainihin canza abin da ke cikin littafin, ko ya tauye wani abu da ke cikin littafin, ko ya jirkita wani abu da ke cikin littafin, ba a da buƙata. Ina fatan mun gane. Ghafara Allahu liman nasharahu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo duk wanda ya yaɗa wannan littafin Allah ya gafarta mashi. Wa man a'ana ala nashrihi, duk wanda ya taimaka wurin ganin cewa an yaɗa wannan littafi da yake magana akan aƙida da tauhidi na magabata, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mana. Wa man darasahu wa darasahu, duk wanda yayi koyo a cikin wannan littafin kuma ya koyar da wani, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Wa hafizahu wa raghaba fihi, ya ainihin haddace littafin nan, ya kiyaye littafin nan, sannan ya kwaɗaita da ɗaliban ilimi akan su yi riko da wannan littafi saboda abin da ke cikin shi na mahimmanci, abin da ke cikin shi na ainihin magana akan aƙida da magana akan tauhidi. Malam sai Ya ce taqdimu fadilati Sheikh al-Muhaddis, shi wancan malami babba da ya ainihin wato Abdullahi ibn Abdurrahman As-Sa'di da ya yi ma wannan littafi muraja'a, to ga muqaddiman da ya yi ma wannan littafi. Malai yake cewa taqdimu fadilati Sheikh al-Muhaddis Abdullahi ibn Abdurrahman As-Sa'di. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malai ya ce da sunan Allah wanda ya siffanta da siffa ta rahama kuma ya siffanta da siffa ta jin kai na tausayin bayinsa. Malai ya ce innal hamdalillah, dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, muna gode ma Allah, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Ba za mu taɓa iya ainihin iyakance godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Mun yi bayani a tafsirin Ramadan in mun tuna magana akan alhamdulillah, wanda ya ɗauke mu tsawon lokaci muna yin bayani irin godiya da bayi suke ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda irin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma bayi wanda la tu'addu wa la tuhsa, wanda shi bawa ba zai taɓa iyakance ainihin godiya da zai ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. A dunkule, nahmaduhu, muna gode ma Allah, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Man yahdihillahu, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar, fala mudilla lahu, ba wanda zai batar da shi. Allah ka shiryar da mu. Wa man yudlil, duk wanda ya bata, wallahi fala hadiya lahu, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, kuma ina shaidawa babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah. Dukkanin wani abun da aka bauta ta hamawa wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, ko da kaga ana bauta mishi, to wannan abin bai cancanci bauta ba. Allah shi kaɗai tilo, wahdahu la sharika lahu fi mulkihi wa tasarrufatihi, fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake a ciki. Saboda haka muna shaidawa babu abun bautatawa bisa cancantan a bauta masa shi Allah. Wahdahu, Allah nan shi kaɗai yake tilo, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, kuma annabi Muhammadu mashayabo, abduhu, bawansa ne. Yana daga cikin mafi soyuwan suna a wurin Allah subhanahu wataala, afwan, mafi soyuwan suna a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ka kiraye shi da bawan Allah. Allah a cikin Alkur'ani ya kiraye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da abdu a wurare da dama. Idan mun koma cikin suratul ainihin Kahfi ko, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara da alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, al-abd, ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Da sauran ayat a cikin Alkur'ani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da bawansa. Haka nan shi ma manzon Allah da kansa a cikin ingantaccen hadisinsa yake cewa kada ku dinga ɗauka na kuna kai ni matsayi irin yadda Nasara suke ɗaukan Isa ɗan Maryam suke kai shi. Yace ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wa anna Muhammadan, muna kuma shaidawa cewa annabi Muhammadu abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma ɗan saƙon Allah ne, manzo ne na Allah, khatamun nabiyina wa imamul mursalina, shine cikamakon annabawa kuma shine annabin ƙarshe, babu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata mun gane. Amma ba'd, Malam Abdullahi ibn Abdurrahman as-Sa'di yake cewa bayan wannan yar gajeruwar muqaddima, ya ce faqad tala'tu ala ma katabahu al-akhu Sheikh Abdullah ibn Mahmud al-Kannas. Yace haƙiƙa na ainihin duba, na leƙa, na ainihin bibi, kuma na karanta abin da wannan bawan Allah dan uwa wato Sheikh Abdullah ibn Mahmud al-Kannas ya rubuta fi bayani mu'taqadi ahli sunna. Wanda wannan bayanin nasa yayi shi ne wurin yin bayanin aqidan ahli sunna. Domin akwai ahli sunna, sannan akwai ahli sunsuna, sannan a cikin ahli sunnan ma akwai kuma ahli sunna ko? Domin akwai wanda yake iddi'a'in sunna, amma da zaka bibiye shi sai ga ba ahli sunna ba ne shi, kawai rigan sunna yake sawa, amma dukkanin al'amuransa ba su yi kama da ahli sunna ba. To ya kamata sai ka san su waye ahli sunna, menene aqidan su, menene koyarwansu, ya suke, Wane ne su? To sai malam yi wannan ɗan ƙaramin littafi. Akwai ummahatul kutub da suka yi magana akan aqida ta Ahlus sunna, amma malam sai yana so ya takaita mana mu ɗalibai masu tasowa, ƙananan yara, mu fahimci wannan aqidan tun a ainihin ƙasa gabanin mu shiga ummahatul kutub, mu fara sanin aqida. Malam ya ce fi bayani mu'taqadi Ahlus sunna, cikin bayanin abin da Ahlus sunna suke yin kuduri da shi, cikin bayanin abin da Ahlus sunna suke yin imani da shi, cikin bayanin abin da Ahlus sunna suka yarda da shi. Idan ka ji baka cikin wannan aqidan, to kai ba Ahlus sunna ba ne. Ka kama wani hanya, ka kama wani tafarki wanda ya saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal jama'a ko. Sai ya ce fa wajadtuhu qad ajada wa afada, sai na tadda malam yayi ƙoƙari sosai a cikin littafin nan, kuma ya fa'idantar, ya faɗa ababe wanda suke da fa'ida sosai. Malam ya takaita littafin ne, takaitacce ne, kila an ɗauki maudu'i ma bai wuce a yi rabin shafi ba a ciki ko a yi bayani, domin abin da ake so shine mu masu tasowa mu san wannan shine aƙidan mu. In ya so, in kana so ka faɗaɗa, sai ka koma ummahatul kutub, sai ka faɗaɗa bayanin da malam ya baka, domin so ake ka haddace shi, ka san wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Wa haqqaqa al murada, kuma ya tabbatar da manufan. Fajazahu Allahu khairan, Allah ya saka wa malam da alkhairi. In ji wa? In ji Abdullah ibn Abdurrahman as-Sa'di al-muhaddis. Wa baraka fihi, Allah ya mishi albarka. Wa nafa'a bihi al-islam wal muslimin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin amfanar da musulmai da kuma musulunci da wannan littafin nasa. Gashi na mu ma yanzu mun ɗauka kuma za mu karanta, muna fatan mu fa'idanta a cikin littafin, sannan muna fatan Allah ya amfani da mu wurin al'umman da za su saurare mu, wanda suke masallaci da wanda za su kalla nan gaba, ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, ya zama na cewa mun samu amfanuwa. Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya wani bawa ya samu shiriya sanadiyanka, wallahi ya fi a baka jajayen raƙuma. Allah ka sa wannan karatun muna yi ne don neman yardansa. Sai mala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ku duba shafi na 4 kenan. Mala ya ce al-muqaddima, gabatarwa. Yace bismillah, ina farawa da sunan Allah. Walhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wassalatu wassalamu, tsira da amincin Allah su tabbata ala rasulillah, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan aikin Allah. Wa ala alihi, tsira da amincin Allah su tabbata ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ala Aliyu, ala Aqilu, ali Jafar, ali Abbas, banu al-Haris ibn Abdul Muttalib, wa azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama wa banatihi, da dukkan sauran Ahlul Baiti, dukkan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci a gare su. Wa sahbihi, da manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manyan bayin Allah, manyan bayin Allah wanda suka yi dakon wannan addini har ya zo mana, suka ba da dukiyansu, suka ba da rayuwansu, suka ba da iyalansu, suka ba da kome suke da shi a duniyan nan, ba don komai ba sai don addini ya zo min ya zo maka. Wa ala ra'sihim Abubakar, a saman su kuma shine sayyidina Abubakar, wanda shine shugabansu, shine khalifa na farko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda baya hada hanya da shedan. Sannan Usman Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu. Sannan Sayyidina Aliyu, wannan babban jarumin, dashin hannun manzon Allah, koyarwar manzon Allah, tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wayannan su ake ce masahabban nan guda biyu ko guda huɗu wanda suke ainihin cewa sun fi dukkanin sauran sahabbai daraja. Sannan sai ka ƙaro da sauran ainihin shida, sai ya baka guda 10 da suka fi kowa daraja. Sannan ka dinga kawo sauran ahlul Badar, ahlul kaza da sauransu. Wa'annan bayan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, domin sun yi namijin ƙoƙari. Domin in ba dan ƙoƙarin su ba, da ni da kai ba musamman wani addini muke yi ba, ba musamman muke bauta muwa ba. Amma ba su bar addinin manzon Allah ba, suka yi dakon shi, suka yaɗa a cikin duniya har sai da addini ya zo maka. To tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, wa ala alihi wa sahbihi. Ba to ba tsaya a nan ba, wa man tabi'ahu, ko wa man tabi'ahum. Idan ka ce wa man tabi'ahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man tabi'ahum dukkan su, da manzon Allah da sahabban da tabi'an da dukkan wanda suka biyo bayan su da kyautatawa Ila yawmiddin, har zuwa ranar addini, har zuwa ranar sakamako, har zuwa ranar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ainihin fayyace, zai yi bayani tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine ranar alƙiyama, ranar tonan siriri ko yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. To har zuwa wannan ranar, duk wanda ya tsayu akan wannan ainihin tafarkin, to tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ka sanya mu akan wannan tafarki. Amma ba'du, mala ya ce bayan wannan yar gajeruwar muqaddima, fa hadha wajizun. Mala ya ce wannan wani takaitaccen littafi ne, takaitaccen rubutu ne, takaitaccen bayani ne, bayyantu fihi, wanda a cikin shi na yi bayanin mujmal i'tiqadi salaf. Na yi bayani ne a dunkule a da koyarwa da tafarki da abin da magabatansu suka rayu a kansa. Wa nabdhil bid'i, sannan su yi watsi, su wurgar da duk abin da ake kiran shi da bid'a, su yi wurgi da bid'a, su nesanta kansu daga bid'a. Ita bid'a wani hanya ne da ake kirkira a cikin addini, yana kama da addini amma ba addini ba ne. Kuma shi wanda ya kirkira, wai abin da ya sa ya kirkiri wannan hanya tashi shine wai yana neman yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kun gane magana? Isa Imamu Shatibi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Al-I'tisam yayi bayanin me bid'a, ya ce tariqatun fi dini mukhtara, ya ce wani hanya ne a cikin addini da aka kirkira. Yace wannan hanyar yana kama da addini, yana kama da shari'a, kuma shi wanda ya kirkira wa yuqsadu bis-suluki alaiha al-mubalagha fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Eh, wai yana so ya kai makura ne wurin bautan Allah subhanahu wataala, sai kuma ya kirkiri wani hanya a cikin addini. In kai magana ya ce maka salatin annabi ne babu kyau, ko hailala ne babu kyau, ko Allahu akbar ne babu kyau. Sai ka ji ya ce maka to bayan wannan akwai abin da muka ambata wannan ba haka ba. Sai mu ce mashi salatin annabi na da kyau, hasali ma an kwaɗaitar da mu da yawaita yin salati ga annabi. Sai ka ce mashi subhanallahi yana da kyau, alhamdulillah yana da kyau, domin manzon Allah ya ce mana kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ka ce mishi yana da kyau. Allahu akbar yana da kyau, hadisi ya kwaɗaitar da yawaita yin Allahu akbar. Ina ne matsalar take? Shine hanyar da kake yin subhanallahi, kake alhamdulillah, kake Allahu akbar din, wa'annan hanyar ne wa ya koyar da kai haka? Iyakan matsalar ke. Domin shi harka ta addini, harka ta bautan Allah, kana yin yanda ake so ne ba yanda kake so ba. Idan har shi manzon sai da aka koyar da shi, to ina ga kai ina gani, ni ma sai an koyar da ni kenan. Kenan akwai buƙata ta duk abin da za ka yi in dai ya amsa sunan ibada, sai ka tambaye ya ake yi, sai a ce maka ga yanda manzon Allah ya ce a yi, sai kai yanda ya ce. Amma daga sanda ka kirkiri naka, to sai mu ce maka man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, an mayar maka. Ya fito? To malai yake cewa bittiba'i hadisi lafin wa nabdhil bid'a, ko ya zama na ayi wurgi, ayi watsi da bid'a allati ata biha al khalaf, wa'inda suka zo baya su ne khalaf, salaf magabata, to wa'inda suka ainihin fa khalafa min ba'dihim ko khalfun, to wanda suka maye gurbin salaf suka dinga kirkire kirkire, to duk abin da suka zo da shi sunan addini mai da musu da kayansu. Wa qabla an yalija al-muslimu fi ta'allumi ilmi al-aqida, gabanin mutum ya ainihin tsunduma yayi nutso cikin ainihin koyon ilimin aqida, yanbaghi alaihi, ya kamata a gare shi an ya'rifa hadhihi al-qawa'id, ya san wa'annan ka'idoji, allati in atqanaha, wanda idan ya itqanun su, ya ƙware a kansu, ya san su da kyau, wa dabataha, amila biha, yayi aiki da su, bi iznillahi aflaha, da izinin Ubangiji zai samu rabauta. Wahiya, wayannan abubuwan da ake so gabanin mu tsunduma cikin yin bayani a cikin wani littafin ya kamata mu sani, na farko shine ilmul aqida. Mu san cewa shi fa ilimin aqida, ilimin tauhidi, ilimin ƙudiri, ya ku yan uwa, la yu'khadhu, ba a an sansa, illa min alkitabi was sunna.
Dole ilimin aƙida ana amsansa ne, ana cirato sa ne, ana fahimtarsa ne, ana ɗauko sa ne daga cikin Alƙur'ani, ana ɗauko shi ne daga cikin ingantattun maganganun manzon Allah, su ne hadisai. Yasa nake mamakin wani da sunan malanta yake cewa wai babu magana aƙida a cikin addinin Musulunci, wai ba za ka taɓa ganin magana aƙida a cikin addini ba, wai babu ita, wai sabon abu ne. Juwayim, saboda bai ma san a ina yake ɗauko aƙidan ba, me ma san me aƙida ba. Ai Qur'ani shi ya koyar da aƙida. Duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi shine aƙida ake so kai ƙudurinsa, kai imani da shi. Duk abin da yake ingantattun maganganun manzon Allah da ayyukansa da taqrirat ɗinsa, su ake so ka riƙe su, su ne aƙida, ka ƙudurta su. To na farko dai ka sani, ilmul aqida la yu'khadhu illa min alkitabi was sunnah. Ilimin aqida ba a ɗauko shi, ba a amsansa sai a cikin alkitabu was sunna. Fahimtum? Sai na biyu, nususul kitabi was sunna, nassosin Alqur'ani da nassosin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, almubayyinati lil i'tiqad, wanda suke yin bayani akan aqida, la tufhamu, ba a fahimtan su illa bi fahmi salaf salih, sai da fahimta ta magabata. Kaga ba za ka zo ka dinga yi mana tawilat ba na ayoyi, kana yin ta'atilat na ayoyi ba, ko kana yin tashbihat na ayoyi ba, duk ba za mu yarda da wannan ba. Da ka zo ka yi mana tawilin aya, sai mu ce wannan tawilin naka waye koyar? Wannan fasara da kake ma ayoyin Alkur'ani da suke magana akan aqida, daga ina ka amso shi? Waye magabacinka akai? Da ka zo kana yin magana akan tawili akan maganganun manzon Allah, za mu titsiye ka mu ce kawo mana inda ka ɗauko. Shi wanda ka ɗauko a littafinsa, waye magabacinsa akan wannan magana? Har sai mun koma, in har magana ce wanda take ingantacciya, to sai ta koma zuwa ga alƙurunul mufaddala. In ko bata koma ba, za mu tattara maka kayanka mu tafi ka da shi. Karatun nan na fitowa da Allah mu gane karatun yana da muhimmanci. Ku ji kalma nususul kitabi was sunna almubayyinati lil-i'tiqadi la tufhamu illa bi fahmi as-salaf as-salih. Akwai as-salaf as-salih, akwai as-salaf at-talih. To zai iya ka zo ka yi tawilat ɗinka na ayoyi da hadisai, sai mu bincika, sai mu ga tawilat ne na as-salafu talih, ba salih ba. Wasu ko mun gane wannan istilahat ɗin ba. Na sai na uku, na kuffu tama, mu kame ainihin yunwan mu ko da buƙatuwan mu an idraki ma wara al-ghaib. Duk yanda kake so ka fahimci menene ke bayan gaibu, duk abin da aka kira shi da gaibu, to kakka dage sai ka san menene shi. Yana daga cikin aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, duk abin da aka ce gaibiyat ne, ka bashi a gaibin shi kawai. Za mu zo mai bayanin wayannan duka a gaban malai ya fara kawo su. Sai na huɗu, malai yake cewa i'lam, ka sani ya kai mai karatu, anna ilmal kalam, kaga malaman ilmul kalam alladhi atat bihi al-firaqu al-mubtadi'a. Kaga ilmul kalam, za mu magana akan ilmul kalam nan, malam na muqaddima ne, ya ce kaga ilmul kalam alladhi atat bihi al-firaqu al-mubtadi'a, wanda firqa ƙungiyoyin nan na bid'a suka zo da shi, mazmumun, abin zargi ne, bi ijma'i salaf, da ijma'in magabata. Imanin ba zai baka haka nan ba, zai kawo maka magabatan da suka yi ijma'i akan cewa ilmul kalam bata ne, ilmul kalam yan bid'a suka zo da shi. Wa dhalika ma nuqila anil a'imma. Wannan shine abin da aka amso, aka cirato, ya taho daga magabata, limaman nan namu na mazahibul arba'a. Sai Malik ya ce rahimahumullah, Allah ya musu rahama. Malikin, ya ce imamuna Malik, Imamu darul hijra, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, ɗalibin imamuna Malik rahmatullahi alaihim, wa Ibn Hanbal, da Imamu Ahmad ibn Hanbal, ya ce wa ghairihim, da wayanda suka biyo bayan su. Duka waɗannan suna nan akan cewa ilmul kalam ɗan bid'a ne suka zo da shi, kuma sannan ainihin abu ne wanda yake mazmum, abin zargi. ‘Yan uwa, muna gane karatun nan da Allah? To Allah sa. Sai na biyar, malam sai kawo wani gaba mai mahimmanci: Yace idza ikhtalafa ulama salaf ma'a ulama al-khalaf ukhidha kalamu ulama salaf wa rudda kalamu al-khalaf. Mala ya ce duk sanda aka ce maka ga magabata nan sun yi magana, al-qurunul mufaddala, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tabi'ai, atba'u tabi'in sun yi magana akan wani qadiyya, sun yi ittifaki akan wannan maganan, sai kawai aka zo aka samu wani daga cikin waɗanda suka zo 'yan baya-baya sosai, aka samu shi kuma ya zo yana ɗaukan maganganun waɗannan magabatan, yana sukurkuta su, yana musu rugu-rugu, yana rusa su, yana so ya ɗora ku akan nashi fahimtan. Malam yake cewa irin waɗannan mutanen ukhiza kalamu ulama'i salaf, sai mu ɗauki maganganun malaman magabata, wa rudda kalamul khalaf, mu yi raddi na maganganun ainihin wanda suka zo daga bayan daga maluma wanda suka ainihin fa khalafa min ba'dihim bila shak. Malam ce babu shakka akan wannan. Eh, babu yana za a yi magabata na ƙwarai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yabi zamanin su su yi magana, sai a zo a samu wanda zamanin shi manzon Allah ya yi bayanin cewa za a samu matsaloli a cikinta, kuma ka ce maganin shi ya fi nasu, ba zai yi ba. Fala natruku qawla man zakkahum Allah min fawqi sab'i samawat. Malai ce ba zai yiwu mu bar maganan wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake su daga saman sammai bakwai ba, ya ba su tazkiya ba, mu bar zancen su. Wa na'khudhu bi qawli man bayyana sallallahu alaihi wa sallama annahu sataksuru fihim albid'a. Mu bar zancen waɗanda Ubangiji ya ba su tazkiya, ya tsarkake su, ya ce mutanen kirki ne su, ya ce ƙarninsu, zamaninsu, lokacinsu ya fi na kowa daraja da mahimmanci, sai mu zo mu bar maganansu, mu zo mu ɗauki maganan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamaninsu sataksuru fihimul bid'a, bid'a za ta yawaita a zamaninsu, kuma sai mu ɗauki maganansu mu bar na wa'incan. Wallahi as'al, Allah nake roƙo an yu'imma naf'a, Allah ya ainihin game da amfanuwa na wannan littafi, wa yaghfira zalala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta in ma an samu kusakurai a cikin littafin jimalan, ya ce muna roƙon Allah ya gafarta. Wa yuhayyi lana min amrina rashada, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya tanadin mana ainihin shiriya a cikin lamuranmu. Wa yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, Allah ya sa wannan littafi mun yi shi ne domin neman yaddan Allah subhanahu wa ta'ala, domin neman fuskansa, domin neman ladansa, domin neman sakamakonsa, domin ainihin neman aljannansa da kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Wa amalan mutaqabbalan, kuma Allah ya sanya wannan ya zama aiki ne wanda za a amsa, yanfa'uni yawma ramsiya, wanda zai ainihin taimake mu a ranar tashin alkiyama. Wa sallallahu ala Muhammadin, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su tabbata ga annabi Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin, kuma dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin talikai. Wannan muqaddima ne muke na malam. Mala ya ce ila akhi al-fadil, zuwa ga ainihin dan uwa mai falala, mai daraja, mai mahimmanci, qari'i hadha alkitab, wanda yake karanta wannan littafin. Mala ya ce in bi ta'assub, e kai watsi da ta'assubanci. Wannan ta'assubanci ne na mazhaba, ta'assubanci ne na wani fahimta taka, duk kai watsi da shi. Wa janibil hawa, sannan ka nisanci bin san rai. Wada anka ara'a man khalafa salafaka salih, ka bar dukkanin wani ra'ayi na mutumi ko malami ko wani jagora wanda wannan ra'ayin nasa ya saba ma ra'ayin magabata, bar mai kayansa, ka kankame, ka yi riko da ainihin ra'ayin magabata cikin sauƙi. Ko ra'ayin wane ne, ko maganan wane ne, ko fahimtan wane ne, ko karantarwan wane ne, matuƙar wannan fahimtar nasa, wannan ra'ayin nasa, wannan kiran nasa yana karo, yana fito na fito da fahimtar magabata, tattara mashi kayansa ka miƙa masa, ka ƙanƙame na magabata ba tare da cin mutunci ba. Eh, ƙanƙame na magabata domin shine asali, ban mai kayansa. Wa tadhakkar, kuma ka tuna, annaka, cewa kai ɗin nan, mas'ulun, kai abin tambaya ne, wa muhasabun, kai wanda za a mai hisabi ne, ala ittiba'ika lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, za a maka hisabi ne akan binka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, la li ghairihi, ba za a maka hisabi akan bin wani ba.
Kenan babu wani wanda zaka bara fahimtar manzon Allah ka bi fahimtarsa kuma ka yi tunanin tsira. Ai kai manzon Allah aka ce ka bi, ba wani ba. Saboda haka kowane ne, ko da cikin a'imma ne, ko da cikin jagorori ne na addini, ma damar shi din ya samu zalal na sauka daga tafarki da bin manzon Allah, sai ka yi mashi addu'a, ka nema mashi gafara, sai ka dawo, sai ka kankame fahimta da ra'ayin manzon Allah, sai ka ban mai nashi. Wasu ko mun gane ba? Bari in fito muku yadda za ku gane. Idan ya zama na cewa imamuna Abu Hanifata ko imamuna Maliku ko imamuna Shafi'i ko imamuna Ahmad ibn Hanbali, sai maganganunsu aka samu ya saba da fahimtar manzon Allah da sahabbansa da malaman wayannan a'imman, ai suna da malamai ko? Ya zama na cewa maganganunsu ya ci karo da na manzon Allah, ya ci karo da na sahabbansa da suka kwankwado daga bakin manzon Allah, suka ce haka manzon Allah ya koyar. Sai mu yi ma wayannan a'imman addu'a, domin a'immatul huda ne su, limaman shari'a ne, kuma ba da san rai suka yi wannan kuskuren ba. Sai mu yi riko da na manzon Allah, sai mu yi musu addu'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma wannan zalal da suka samu, domin tabbas muna da yaƙini da imani cewa ba da san rai suka yi ba. Kuma kila wannan hadisin ko wannan fahimtar na manzon Allah kila bai zo musu ba ne. Muna da yaƙinin da ya zo musu ba za su taɓa sauka daga wannan fahimtar su ainihin bi wancan fahimtar ba. Ba su ko mun gane ba. Qala ta'ala, Allah yake cewa wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. A ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai kiraye su, me Allah zai ce musu? Me kuka ainihin amsawa manzannin da na turo muku? Madha ajabtumul mursalina. Allah zai musu tambaya. Kaga manzanni za a tambaye ka, eh, me kuka amsa musu, ba wani ba. Kenan tsayuwanka da bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine abin da yake wajibi a kanka, shine abin da yake a gabanka, ba bin wani ba. ‘Yan wa ya fito karatun nan? Yana fitowa? To muna da buƙata karatun ya zama yana fitowa kuma muna fahimtar sa. Domin duk karatun da za a yi ya zama na ku da kuke gabana ba ku fahimta in yana dosa, an samu matsala. Amma karatun a fahimta ta wadih, duka komai ana yin shi a fili yake fitowa. To sai shafi na 6 mala yake cewa yanzu a fara shiga karatu. Shine at-tamassuku bima kana alaihi salafu salih. Yin riko da kankame abin da ainihin magabatanmu as-salafun salih suke ainihin a kansa. Magabatanmu na ƙwarai na daga ainihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke ainihin a kansa. Su wane ne as-salafus salih? Domin ana ta magana akan cewa magabata na ƙwarai, magabata na ƙwarai ko a yi riƙo da abin da magabata na ƙwarai suke a kansa. To su wane ne magabata na ƙwarai? Sannan su magabata na ƙwaran nan menene suke a kansa da ake da buƙatan kowane ɗaya daga cikinmu ya ainihin riƙo zuwa gare su? Ina fatan mun gane. Idan aka ce at-tamassuk shine yin riƙo da ƙanƙamewa bima kana alaihi as-salafu salih, ga abin da magabata na ƙwarai suka a kansa. Su wa'annan as-salafu salih din malamai da dama suna yin ta'arifin sa ma, amma a taƙaice tunda ba so muke mu ɗauki lokaci mai tsawo akan ta'arifin shi as-salafu salih ba, akwai ma'ana na as-salaf min nahiyatul lugha, sannan akwai ma'ana na as-salafu salih al-istilah, na istilahi na shari'a. Me ake ce ma as-salaf? Ainihin Ibnu Asir da Allama Ibnu Manzur al-Ifriqi sun yi bayanin me ake ce ma as-salaf. Suka ce as-salaf su ne man taqaddamaka min aba'ika, e duk wanda ya gabace ka na daga iyayenka ne, ko ainihin wa dhawi qarabatika, ko ainihin makusantanka, alladhina hum fawqaka fi sinni wal fadl, wanda suke samanka a shekaru, suke samanka a falala. Wannan a lugha ana kiransu salaf. Mun gane? Shi ya sanya malam ainihin Ibnu Manzur yake cewa walihadha summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'ina as-salaf as-salih.
Ake kiransu da ainihin as-salafus salih. Shi Ibn Asir yake cewa bil mutaqaddimi was sabiqi fi as-sinn wal fadl, shi ma ya tattaro wannan. Kuma wannan shine fahimta a taƙaice min nahiyatul lugha na ainihin wannan. Akwai magana ta ainihin tsakanin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da ainihin Fatima radiyallahu ta'ala anha. Wannan Aisha ta nemi Fatima ta yi mata bayanin wani sirri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata a kunne, ta ki gaya mata, sai bayan manzon Allah ya rasu sai ta gaya mata. A cikin hadisin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu ni'mas salafu ana laki. A cikin hadisin manzon Allah ya ambata, malamai suke cewa a wurin na ai as-salaful mutaqaddim wa ma'anahu ana mutaqaddimun qaddamaki fataridina alayya. Na fata mun gane wannan dai a taƙaice min nahiyatul lugha, wannan shine ma'anar as-salaf. Sannan malamai suna kawo ainihin fahimta ta salaf al-istilah da hadisin da yake cikin sahihain, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne al'umman da suka rayu a ƙarni na, anjiwa inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Thumma allazina yalunahum, sai wa'anda suka biyo bayan su, thumma allazina yalunahum, sai wa'anda suka biyo bayan su, har zuwa ya ce thumma yaji'u aqwamun ko tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatu. Wannan lafazin Imam al-Bukhari kenan. A lafazin Imam na Muslim rahmatullahi ta'ala alaihi, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa sa'ala rajulun nabi sallallahu alaihi wa sallam ayyun nasi khair. Wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Rasulullah, wai wane ne daga cikin mutane suka fi alkhairi? Qala, sai manzon Allah yake cewa alqarnu alladhi ana fihi, al'umman da suka fi alkhairi su ne al'umman da suka rayu a cikin ƙarnin da ni manzon Allah nake rayuwa a cikinsa. Sai ya ce thumma Thani, sai ƙarnin da ya biyo na biyu, thumma thalis, sai ƙarnin da ya biyo na uku. Mun gane? To waɗannan ƙurun ɗin da ake magana, ƙarnin da ya zo na farko da ƙarnin da ya zo na biyu da ƙarnin da ya zo na farko na uku. Ƙarnin farko dai su ne ƙarnin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ɗaliban manzon Allah, surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka rayu da manzon Allah, suka yi karatu a ainihin makarantansa, wanda kuma su ne manyan ainihin sahabban manzon Allah, wanda daga cikinsu akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu ko Ibn Abi Talib, akwai ainihin Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, akwai Nana Aisha uwar muminai, akwai Nana Hafsa uwar muminai, akwai irin su Abdullahi bin Abbas, akwai irin su ainihin Abdullahi bin Umar, akwai irin su Imam Abu Hurairata da sauran su ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauran su wa'annan da sauran sahabban manzon Allah manya da ƙananun su, Abdullahi bin Abbas, wa'annan su ne ainihin ƙarnin da suka fi kowane ƙarni a duniya daraja da matsayi da falala. Tun daga sanda Ubangiji ya halicci duniya har zuwa sanda duniya ta ƙare, babu sahabban da suka kai wa'annan. Kamar yadda a cikin annabawa da manzannin Allah kaf babu annabi manzon da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan a cikin sahabban kowane manzo babu sahabban da suka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wanda ya kai wa'annan guda 10 da aka ba mu aljanna daraja. A cikin wa'annan guda 10 babu wanda ya kai guda hudun nan da aka ainihin shaida musu da aljanna. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, babu wanda ya kai su daraja. A cikin wa'annan guda hudun su kansu babu wanda ya kai siddiqu hadhihi al-umma daraja, sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Mai biyan masa shine Umar, wanda baya hada hanya da shedan, wanda zai yi magana ya zama wahayi, wanda shi da Abubakar suke gasa akan taimakon addini, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Umar ya ce insha Allah wannan karan kuma sai na buge Abubakar. Ya je ya raba dukiyansa ya kawo manzon Allah. Manzon Allah ya ce me ka bar ma iyalanka? Ya ce na bar musu rabin wannan ya Rasulullah. Ya ce kai Umar, kai ƙoƙari. Ana nan kawai sai aka ji ƙara da rugugin ainihin dukiya na zuwa. Wa za a gani? Sai aka sayyidina Abubakar.
Manzon Allah yake cewa, ya Ababakar, me ka bar ma iyalanka? Ce na bar musu Allah da manzon Allah, kuma ina da yaƙinin in na bar musu Allah da manzon Allah ba za su wulaƙanta ba, ba za su tozarta ba. Sai jana Umar da kansa ya miƙa wuya ya ce tabbas ba zai iya ja da Abubakar ba. Kalla Usmanu, ka kumanta Abubakar ɗin ya ba wa manzon Allah ɗiyarsa Aisha, Umar ɗin ya ba wa manzon Allah ɗiyarsa Hafsa. Ga Usmanu Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu, domin ya ainihin auri ‘ya'yayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin guda biyu mata, an bashi na farko ta rasu, an bashi ta biyu ta rasu. Wa wulduhu minha khala Ibrahim, fal awwal al Qasim hadha at takrim, wa Zainab ruqayyah wa Fatima wa Umm Kulsum lahunna khatima, wa Tahir at-tayyib Abdullah, wa qila kullu ismin li fardin zahi. ‘Ya'yayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki an ba wa ainihin Usman guda biyu. Sannan Usmanun nan ya yi ma ainihin addini hidimar da aka ce ko me zai yi na zunubi a duniya ba zai hana Usman shiga aljanna ba, ba zai hana shi ba. Ya yi ma addini hidiman da ya juya yana tafiya, manzan Allah yana shaida mishi dan aljanna ne, kuma kashe shi aka yi, shi ma shahada ya. Kalla Ali, shi da shan hannun gidan manzan Allah ne. Manzan Allah ya ɗauko shi ya dawo da shi gidansa, ya ci gaba da mishi tarbiyya, da ya tarbiyyanci kayansa kuma ya ɗauki ɗiyarsa Fatima ya bashi, wanda Fatima ne ita ce ɗiyar manzon Allah da ta mutu na ƙarshe, domin dukkanin ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun rasu gabanin mutuwar manzon Allah sai Fatima. Ita ma bayan wata 6 da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta bi manzon Allah. Shine murmushin da aka tayi yayin da ainihin manzon Allah ya yi mata ainihin sirri na farko ta yi kuka, ya yi mata sirri na biyu ta yi murmushi. Murmushin shine ita ce ta biyo manzon Allah bayan ya rasu, zai share mata hanya ta biyo bayansa. Wayannan su ne ƙarni na farko masu daraja, babu wanda yake ainihin musharaka da su a cikin daraja, babu shi. Muna maganar salafus salih ko? Kuma salafus salih mun kawo hadisi guda biyu na Aisha ko? Da hadisin Ibn Mas'ud. To wayannan salafus salih din su ne ƙarni guda ukun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu, su ne zaka ɗauka a matsayin magabata. Sai ƙarni na biyu su ne ƙarnin tabi'ai, wato ɗaliban wa'incan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ambata su ma kaɗan daga cikinsu, irin su misali Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi, wanda babban malami ne mai hikima, malami ne mai tsoron Allah. Idan kana jin zantuttukan ainihin Al-Hasan al-Basri dole su ƙara maka kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin maganganu ne zaka ji masu cike da hikima, sannan maganganu ne wanda yanzu nan za su tattara ka ka fada ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ga Sa'id ibn al-Musayyib, wanda malami ne daga cikin manyan malaman Madina, daga cikin tabi'ai. Sannan ga irin su Ata ibn Abi Rabah, wanda babban malami ne a cikin malaman Makka, masanin fiqhu. Sannan daga cikin su akwai ainihin Muhammad ibn Sirin, wanda shi malami ne daga cikin malamai wanda suka san fasara na ainihin mafarki. Sannan ga irin su Alqama ibn ainihin Qais, wanda yana daga cikin ƙwararru ainihin zakwakurai masu ƙwaƙwalwa daga cikin ainihin ɗaliban Abdullahi bin Mas'ud. Yana cikin ɗaliban shi masu ƙoƙari matuƙa. Wa'annan uwa suna daga cikin ƙarni na biyu, akwai sauransu da yawa na ainihin bayan Allah wa'anda suke magabata salafun salih. Sannan akwai ƙarni na uku daga cikin mafiya kyawu da tsadan ƙarni, su ne ainihin ƙarnin malamanmu nan na a'immatul arba'a, imamuna Abu Hanifata, imamuna Maliku, imamuna Shafi'i, imamuna Ahmad ibn Hanbalin. Wa'annan ‘yan uwa su ne abin da Malik yake nufi da at-tamassuku bima kana alaihi salafus salih, yin riko da abin da magabatanmu na ƙwarai suke a kansa. Dukkan wayanda suka biyo baya wayannan a'imman, suka biyo bayan wayannan karnin, duka ƙoƙari suke yi su tabbatar, su jaddada, su koyar da aƙida da fahimtar da wayannan bayan Allah suke a kansa. ‘Yan uwa, yana fitowa karatun? Yana fitowa? To mu ɗauka ko lokaci yayi? Za mu iya ɗauka? To bari mu ɗauka sai mu kai 8 sai mu tsaya, tunda rubutun bai da yawa. Malai ya ce at-tamassuk bima kana alaihi salafus salih, yin riko da abin da magabata na ƙwarai suke a kansa. Yace aqidatuna, aqidan mu, inji malam, wannan kalma ya mun daɗi. Aqidatuna, Aqidanmu allati nadinu Allah ta'ala biha, aqidanmu wanda muke bautan Allah subhanahu wa ta'ala akanta, a san mu da ita, akanta muke tun daga tsumman goyo har zuwa tsumman likkafani. Wannan ita ce fahimtar mu, wannan ita ce aqidanmu, kuma akanta muke so mu rayu, akanta muke so mu mutu, akanta muke so Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tashe mu gobe kiyama. Aqidatuna allati nadinu Allah ta'ala biha shine at-tamassuk bima kana alaihi salafus salih. Ai ka rabauta a ce abin da kake a kansa shine abin da manzon Allah ya rayu akai. Ai ka rabauta a ce abin da kake a kansa shine abin da sahabbansa suka rayu akai. Ka rabauta akai a ce abin da kake a kansa shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi sab'i samawat ya ce waɗannan tsarkakakkun mutane ne, kai ma kake rayuwa irin rayuwarsu. Ai ka rabauta. Rahimahumullah, Allah ya musu rahama. Wa adamu zaigi anhu, da ainihin ƙin karkacewa da zamewa daga kan wannan tafarkin, qadra unmulatin, wallahi daidai da ƙaramin yatsa na ƙarshen hannu, ba za mu ainihin kauce daga ainihin tafarkin wa'annan bayan Allah magabata ba. Fahumul muzakkawna min fawqi sab'i samawat, kan mu manta su ne fa wa'anda aka tsarkake su daga saman sammai bakwai. Wa tawa'ada Allah ta'ala, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari cewa man yukhalifuhum, duk wanda ya saba musu, sai ka ce kenan wa tawa'ada Allah ta'ala bil azabi man yukhalifuhum, ko kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi alƙawarin da cewa duk wanda ya saba ma manzon Allah, duk wanda ya saba ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya saba ma fahimtar ɗalibansu da wanda suka biyo bayansu, Ubangiji ya yi mishi alƙawarin azaba. Faƙala ta'ala, Allah yake cewa wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Ku ji fa, shari'a ta riga ta bayyana a gare ka, amma ka kibi, kai fito na fito. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yaje yana bin tafarkin wa'inda ba mu'minai ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi da dukkanin abin da ya ɗaukar makansa, duk abin da ya jibintan makansa za mu jibinta masa kayansa. Sannan wa nuslihi jahannama, mu jefa shi a cikin wutan jahannama, wa sa'at masira, sannan makoma ya munana a ce makoman ka shine wutan jahannama. Wa zakkahum rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sannan wa'annan bayan Allah ba su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsarkake su. Alladhi la yantiqu anil hawa, wanda kuma duk mun san manzon Allah baya yin furuci na sarrai, in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. To shi ya ce wa'annan mutanen bayan Allah ne masu tsarki. Me manzon Allah yake cewa? Khairun nasi qarni, mafiya alkhairin mutane su ne wanda suka ainihin zamananci karni na, suka rayu da ni. Summa alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su. Faman ahabba an yalqa Allah saliman mu'afan, duk wanda yake so ya gamu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala lami lafiya, ba matsala, ba kunji kunji, falya'adda ala ma kana alaihi salafu bin nawajis, wallahi yayi riko da abin da ainihin magabata suke a kansa da fiƙarsa, yayi riko da shi matuƙar riko. Insha Allah idan mun zo a karatu na gaba sai mu tashi a gaba na gaba, shine tarkul bid'i wa khuturatul bid'ah. Barin bid'a da hatsarin da ainihin bid'a take a kansa insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.